Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga ƙarshen aiki Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Azima da Aziza Macizai ne. Littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Zara Abdul, wato Momin Ahalan. Marubuciyar littattafai kamar haka: Halitta daga Allah ne, Gudu a jeji, Shuhada, Ni da kanin mijina, Waye kashe Zara'u, Colonel Ubaidu, Ita ce zuciyata, Samima macijiya ce, Gawurtaccen soja, Da dana sani na, Da Badawiya and DSP Aliyu Haidar, sai kuma wannan sabo Azima da Aziza Macizai ne. Wadda ni ko na ku mai son farin cikin ku, nishaɗin ku kullum da koyaushe. Zan karanta muku shi. Farkon littafin Azima da Aziza za mu shige kai tsaye. Subhanallahi, wannan bala'i yayi yawa. A ce a kwana 3 an kashe mutane 10, masu kama macizai mutum 8. Wannan wani iriyar masifa ce ta macizai da ya fara addabar mu haka a gari. Abu sai tsamari yake yi, tun ana samun sara kaɗan-kaɗan, gashi saran macizai ɗin bakinsu da girma. Me yake shirin faruwa ne haka a cikin wannan alkaryata da mutanen yankina? Cewar mai garin yankin ƙauyen Kwana da ke jihar Yola, da yake can cikin dajin Fulani, wanda ya cika da albarkatun korayen shuke-shuke. A wannan sansanin Fulani ne suke rayuwa a wannan yanki, kuma suna da yawa don sun hayayyafa. Ba su fita cikin gari kuma ba a shigo musu. Jama'ar da suke tsaye a wajen ne cike da jimami da fargaba, suna alheri. Wani dattijon tsoho cikin harshen Fullanci ya ce, gaskiya muna cikin hatsari a wannan alkarya. Gashi yanzu an fara samun kisan macizai da yawa. Ya kamata mu san abin yi. Sai tattaunawa suke yi ta yadda za su shawo kan wannan babbar matsalar da suke ciki. Wata kyakkyawar budurwa ce a tsaye a can gefe parasol, tana da idanun mage, sanye take da kayar Fulani, tana naɗa farin mayafi a saman kanta, ta rufe gefen fuskarta da shi. Rabin gashinta ya sauko ya rufe mata rabin fuska, wanda ya sake hana asalin kyawun nata fitowa sosai a gani. Kafarta babu takalmi, a hankali ta bi mai kama macizai wanda aka kashe da kallo. Ranta a ɓace ta juya a hankali tana tafiya. Dukkanin sassan jikinta yana lankwasuwa a yanda take taka ƙasa, da ka ganta ka san bata yi kama da cikakkiyar mutum ba. Daji ta yanka ta shiga cikin korayen bishiyoyi inda za ta samu ‘yar uwarta kawai take hari. Can kusa da wani rafi mai sanyi da daɗin kallo, ruwan fari ƙal da shi, abin sha'awa, ta ja ta tsaya. Bata ankara ba ta ji saukar wani zureriyar macijiya. Ko kaɗan hakan bai tsorata ta ba, tunda ita ma macijiyar ce. Daga idanta ta yi saman bishiyar da wutsiyar macijiyar ya sako mata, ta kalli ‘yar uwarta wanda dukkaninsu macizai ne. A hasale ta ce, Azima, me yasa kike son kashe mutane kwanan nan ne kam? Macijiyar da aka kira da Azima a hankali ta sulalo daga saman bishiya. Ta kanannaɗe ‘yar uwarta tana lasarta da harshe. Hannu ɗayar ta sa ta ture kanta a macijiyar, sannan ta ce, Azima, tambayar ki fa nake yi. Gefe ta koma yayin da take sake huci da gurnani. Nan ta zama rabi mutum rabi macijiya. Daga kugunta, daga kugunta abin da yayi sama mutum ce, daga kugunta abin da yayi ƙasa macijiya ce. Dariya ta sheke da shi cikin wata murya mai amo da rashin daɗin sauraro. Sai jijjiga take yi tana naɗe jelar macijinta ta ce, Aziza, bana mantuwa kuma bana yafiya. Duk wanda ya shiga gonata sai na hallaka shi, sai na ga bayansa ko ma waye. Duk wanda nake kashewa sun taɓo ni ne, don haka bana buƙata ki rinka tuhumata akan abin da kike da masaniya akai. Amma Azima, kisan yayi yawa. Da an miki laifi kaɗan sai kisa. So kike yi sai an gano mu ba mutane ba ne, macizai ne, a kore mu a gari. Rintse blue eyes ɗinta Azima ta yi, sannan ta buɗe tana zaro harshenta. Siffarta na macizai sak ta ce, ina so na bar wannan alkaryar. Ina so na shiga cikin gari wanda yake da al'umma da yawa ta yadda zan tarwatsa su.
Girgiza kai Aziza ta yi ta ce, "Kenan zaki iya tafiya ki bar su Baffa da Hajja?" "Me zai hana, Aziza? Ina da burin shiga cikin jama'a masu yawa. Duk da na san cewa ni ɗin ba mutum bace ba." "Shigarki jama'a ba alkhairi ba ne, Azima. Don haka ki bar wannan maganar, ki zo mu tafi gida. Kar mu koma mu samu Baffa ya dawo ya tsiye mu da tambaya daga ina muke. Amma dan Allah ki koma mutum tun daga nan." Aziza ta faɗa tana yin gaba. Dariya Azima ta yi. A madadin ta zama mutum kamar yadda aka ce mata, sai ta rikide ta zama katuwar macijiya mai sheki da ban tsoro. Ko da Aziza ta juya ta ganta a haka, girgiza kai ta yi ba tare da ta ce mata uffan ba. Sai da suka kusan isowa gida kafin ta girgiza ta zama mutum. Yadda ‘yar uwarta Aziza ke tafiya, haka ita ma take tafiya. Mayafinta da ta ajiye ne kusa da gida ta ɗauka ta yi irin lulluɓin da ‘yar uwarta ta yi. Suna yin wannan lulluɓi ne saboda idanunsu da yake abun tsoro. Barin ma ƙwayar idon Azima blue, ita kuma Aziza idan mage mai fari-fari, ko kaɗan ba su da bakin ido. Shi yasa Hajja mahaifiyarsu ta ba su su rinƙa ɗan lulluɓewa. Shi yasa idan sun yi lulluɓin suke saukowa da dogon gashinsu ta gefe ya rufe musu gefen fuska. Gashi dai alkaryar duk Fulani ne kuma kyawawa, amma duk faɗin yankin Kwana babu mace ko namijin da ya kai su Azima da Aziza kyau. Ko sallama basi ba suka shiga gidan, suka iski mahaifiyarsu Hajja a jikin murhu tana aikin hura kara. Aziza ta ce, "Sannu da aiki, Hajja." Dagowa ta yi ta kalli kyawawan 'yan biyun nata ta ce, "Yauwa, sannu Aziza, daga ina kuke haka? Tun safe fa kuka fice a gidan nan." "Am Hajja, muna rafin Jumolo." Murmushi Hajja ta yi ta kalli Azima wanda idanta yake kan garin mahaifiyarta. Haka kawai take ji ta watsa wa garin dafi. Aziza ta ce, "Hajja, karan yaki kamawa ne?" "Eh Aziza, yaki kamawa wallahi, ga idona yayi ja yana min zafi." "Ayya, sannu Hajja, bari na hura miki." "Yauwa yar albarka, hura min." "Azima, lafiya kuwa kika kurawa garin da za mu yi tuwo da shi ido?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya lau, Hajja." Girgiza kai Hajja ta yi ta duka ta shige bukka. Ita kuma Aziza, Hajja na shiga bukka ta rufe idanta ta rintsa. Nan idan ya dawo ja, bakinta ta buɗe ta fito da turarin ta hura a murhu, nan kuwa ya kama da wuta. Azima kuwa wajen garin ta je ta buɗe bakinta tana shirin zuba dafi, sai ga sallamar Babba. Da sauri ta maida harshenta, amma sallamar babban amsa sallamar babban suka yi tare da yi masa sannu da dawowa ya amsa. Fitowa Hajja ta yi, ita ma ta amsa, ita ma ta masa sannu da dawowa tare da shimfiɗa masa tabarmar kaba ya zauna. Azima ta ɗiba masa ruwa ta kawo masa, sannan suka zauna dukkaninsu. Sai da Babba ya sha ruwan sannan ya saki ajiyar zuciya. Cikin Fulatanci Hajja ta ce, "Babbar Azima da Aziza, lafiya kuwa?" "Ina kuwa lafiya, wannan alkarya ya kafu tsawon shekaru sama da 50. An yi gwagwarmaya da aljanu da mayu, amma a yanzu bala'in da yake tunkaro wannan alkarya yayi yawa. Ina wannan shahararren mai kama macizai ɗin nan, Ilu mai macizai?" Hajja ta ce, "Eh, na gane sa. Waye bai san Ilu mai macizai ba? To shi ma an kashe shi yau." Salati Hajji ta saka tana tafa hannu ta ce, "Hande on bani ni Jamila, yanzu shi ma Ilu mai macizai an kashe sa?" "Eh, har ma an yi masa jana'iza an binne sa. Gashi duk macizan da ake kamawa babu wanda bakinsa yayi daidai da saran da ake samu. Gashi yanzu har zargi ya fara shiga tsakanin mutane da mutane. Yanzu haka mai gari yayi wa jarmar macizai aike da wasika. Kin gane sa?" Hajji ta riƙe haɓa alamun tunani tace, "Jarman macizai ba wannan na yankin alkaryar Jimo ba?" Babba ya ce, "Eh, shi dai. Ya ma amsa da gobe zai zo, zai taho da ruwan wani magani wanda za a bawa kowa ya sha, wanda hakan ne zai bayyana waye ba mutum ba a cikin al'ummar yankin Kwana. Kin san tsiye ne aka yi akan su Azima da Aziza, wai yara na ba sa abu irin na mutane, shine za a yi wannan gwajin." Wani firgita Azima har ma da Aziza suka yi, suka kalli juna ba tare da iyayensu sun san halin da suke ciki ba. Tuni idan Azima ya kara komawa blue sosai, nan ta kalli fatar jikinta ta ga ta fara zama blue.
Da sauri ta miƙe ta shige bukka. Ita ma Azizan tashi ta yi. Hajja ta ce, "Dan kawai yara ba su mu'amala da kowa, sannan idanunsu ba baki, shikenan sai a saka mun yara a gaba." Baffa ya ce, "Amma kin san dai har da maganar aurar da su. Bisa al'ada ta wannan yanki namu, yara tun suna shekara 11 ake aurar da su. Yanzu kuma su Azima da Aziza suna da shekara 15. Kin ga kuwa dole a saka musu ido. Min ki aurar da su, gashi kullum Ardo sai ya mun magana." Taɓe baki Hajja ta yi ta ce, "Allah ya kyauta, amma ai aure lokaci ne." Ta miƙe ta je ɗebo ruwan tuwonta. A bukka kuwa, sadda Azima ta shiga nan kasanta ya koma maciziya, har sai da ta cika bukka ɗin. Kalar fatar ta ta koma bulu. Aziza ce ta biyo bayanta ta ce, "Azima, ki koma daidai, kar Hajja ta shigo ta ganki haka fa." A hautsine Azima ta ce, "Dole na kashe jarman macizai. Na yi alkawari sai na ga bayan wanda yake shirin ya san su waye asalinmu." "Baki da hankali ne Azima? Jarman macizai zaki kuma kashewa? To bari ki ji, kin ga wannan kashe-kashen shi zai sa a gane su waye mu. Dan Allah Azima, kar ki kashe sa, bana son ki san da kike yin nan." Aziza ta faɗa tana bin Azima da kallo. Cikin huci Azima ta ce, "To tsammanin ki mai zai faru idan har jarman macizai ya kawo maganin gwaji dan a tabbatar da su waye ba mutane ba? Ke a tunaninki mutanen yankinmu za su bar mu a raye ne? Ina kashe mu za su yi. Dan haka kafin hakan ta kasance, ni nan zan kashe jarman macizai, kuma baki isa ki hana ni ba." Azima ta faɗa tana komawa mutum tare da ficewa a bukkan. Tana fitowa hanyar waje ta nufa. Hajja ta ce, "Azima, ina kuma zaki je bayan ba ku jima da shigowa gidan ba?" Kafin Azima ta yi magana, Babba ya fito daga kewaye yana faɗin, "Ban hana ku fita sakakan ba Azima, ina zaki je?" Cikin in'ina da kame-kame ta ce, "Zan duba abu ne, zan duba abuna ne a nan waje." Babba ya ce, "Ba za ki duba ba, koma ciki." Haɗa rai sosai Azima ta yi tare da yi wa Babba wani irin kallo, ta koma fu. Da kallo Babba da Hajja suka bi Azima. Jiki a sanye Babba ya koma ya zauna. Tunanin abin da ya faru shekara 20 shi ke dawo masa ƙwaƙwalwa. Kar dai a ce fansar da Banju ya ce zai dawo ya ɗaukar wa kanwarsa Bahula da kansa shine ya dawo ɗauka kan yaransa. Hakika shi ma zuciyarsa ta fara yi masa sake-sake akan yaransa. Ba cikakkun mutane ba ne, amma baya so zarginsa ya tabbata. Rintsa idanu yayi yana karanto kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallonsa Hajja ta yi tace, "Lafiya kuwa babban Azima da Aziza?" "Hakika Jumala, ina jin tsoro." "Tsoron me fa babban yan biyu?" "Ina jin tsoron furucin Banjo lokacin da zan kashe sa, maganarsa ta ƙarshe. Ko kin manta da kalmar da ya ce?" Babba bai karasa ba, Hajja ta dakatar da shi. "A'a babban Azima da Aziza, kar ka yi wa yara na baki. Taya waɗanda suka mutu shekara 20 a ce sun dawo? Azima da Aziza dai ni na haifi yarana, kuma ni mutane na haifa. Kwata-kwata wannan maganar bai kamata a ce ya fito daga bakinka ba. Kai da kanka ka fara zargin yaranka. To ba dole jama'ar gari ma su fara zargin su ba?" Hajja ta faɗa cikin sosuwar rai. Girgiza kai Baffa yayi ya ce, "Ba haka ba ne Jumala, amma dai jikina yayi sanyi. Allah ya kai mu gobe. Jarman mace zai zo ya warware komai." Ita dai Hajja bata sake cewa kala ba, illa aikinta da ta ci gaba da yi. Azima kuwa tana saman bukka a maciziya tana jin maganganun Baffa, a ranta take ayyana yadda za ta kawar da Baffa. To babbar magana, wai dan sanda ya ga gawar soja. Washe gari tun kafin garin Allah ya waye Azima ta silale ta fice. Hanyar yankin Jumo, daidai kan layin shigowa yankin Kwana. Akan wata babbar bishiya ta kwanta ta nan da idanta sun kara komawa bulu, tana jiran isowar jarman macizai. Awanta kusan 3 kafin ta hango sa. Wani murmushi ta yi mai tattare da zallar mugunta kafin ta sako ta koma mutum. Tsayuwa ta yi bayan ya gama shigowa yankin Kwana. Yana kan tafiya akan dokinsa, a hankali ya hangi budurwa tsaye a hanyarsa. Magana ya hau mata amma shiru, tana tsaye da lullubi. Sakowa yayi akan dokin ya tunkaro inda take tsaye, sai da ya zo kusa da ita kafin ya ce, "Mutum ko aljan?" Murmushi ta yi Tana lanƙwasa harshe ta ce, "Ruwa biyu." Sannan ta juyo ta yaye mayafin da ta lulluɓe jikinta da ci ta jefar. Jarman macizai na ganin idanta yayi saurin ja da baya. Dariya Azima ta sheke da shi tace, "Naga bai kamata a ce ka sha wahala ba wajen zuwa gwajin wane ne wanda ba mutum ba a wannan yankin. Gani na zo da kaina dan dakatar da kai. Ba za ka shige ba, sannan ba za ka koma ba." Da sauri jarman macizai yayi baya dan ɗauko kayan aikinsa. Tsalle ɗaya Azima ta yi ta zama macijiya, ta cakumi jarman macizai, nan suka hau kokawa. Duk yanda ya so ƙwace kansa daga hannun Azima ya kasa. Daga ƙarshe ta rufe sa da sara sosai, ta yi masa jina-jina, sai da ta ga ya daina motsi ko mutsu-mutsun ya daina, sannan ta sake sa ta silale ta yi hanyar rafin Jumulo. Tana isa rafin ta hau kyalkyala dariya, nan ta zube kusa da rafin. Allah sarki, wannan kenan. A cikin unguwa kuwa ana nan ana jiran isowan jarman macizai. Tun ana sa ran ganinsa 8 har 10, inda a ƙarshe mai unguwa ya ce a je a dubo ko lafiya, a bincika hanya. Aka tura mutum uku. Ai kuwa can suka gano gawar jarman macizai a yashe cikin jini. Cikin tashin hankali suka juya da mugun gudu suka koma suka sanar da jama'ar gari an kashe jarman macizai. Faɗin tashin hankali da mai unguwa da jama'ar gari suka shiga ɓata lokaci ne. Fitowa Aziza ta yi daga bukka ɗin tun sanda ta ji motsin ‘yar uwarta jiki cikin dare kafin garin Allah ya waye jikinta ya bata ta tafi kashe jarman macizai. Abin da yasa bata yi yunkurin bin bayanta ta dakatar da ita ba, saboda ta san dole Hajja da Baffa su leko duba lafiyarsu. Tana fitowa ɗauke da murmushi a fuskarta, Hajja ta ce, "Aziza, ke kin tashi? Azima ta farka, ta yi sallah kuwa?" Still tsilli tsilli da ido Aziza ta fara kafin ta ce, "Eh Hajja, ta tashi ta yi, har ma ta fita wai ta je rafin Jimulo." Aziza ta karasa maganar da in'ina saboda da asuba da Hajja ta shigo ta tada su. Kara Aziza ta jera kusa da ita ta yanda za ta ga kamar Azima ce ke bacci. Dan lokacin da Azima ta fita, Aziza ta ji motsinta. Tsoron kar su fita duka a gane yasa Aziza hakura ta kwanta. Dan Babba kunnuwansa akwai saurin jiyo abu. Kallon Aziza da kyau Hajja ta yi kafin ta ce, "Me kuke zuwa yi kullum ne a rafin Jimolo?" "Ba komai inna. Amin, ba komai Hajja, kawai rafin akwai daɗi ne, ga iska mai daɗi. Hajja, kin manta sadda kike kai mu mu yi wasa?" Murmushi Hajja ta yi ta ce, "Eh, na tuna. Yanzu dai je ki kirawo min Azima ku zo ku ci abinci." "To Hajja." "Baffa ya fita ne?" Aziza ta tambaya. Hajja kamar bata san Baffan ya fita ba, Hajja ta ce, "Eh, ya fita. Kin san ai jiya ya ce yau jarman macizai zai zo. Ya ce min idan ya zo zai zo ya kirawo mu mu je baki ɗaya a yi gwaji." Aziza ta jinjina kai tana faɗin, "To Hajja, bari na je na kira Azima kafin Baffa ya dawo." "To a dawo lafiya, ki tabbatar kin yi lulluɓi da kyau fa." "To Hajja," Aziza ta faɗa tana ficewa jiki a sanye. Tana fita da gudu ta yanki rafi inda ta san Azima ba za ta wuce can ba. Tana zuwa ta same ta kwance a kusa da rafi. Hannu ta sa ta janyo ta, ta ce, "Kin kashe sa ko Azima? Na ce kin kashe sa ko?" Dariya ta kyalkyale cikin amo marar daɗin sauraro ta ce, "Ai na gaya miki Aziza, sai na kashe sa." Rike kai Aziza ta yi ta ce, "Me kike so ki zama ne kam Azima? Bana son ganin zaman lafiya a wannan yankin. Na fi so a yi taɓarin jini. Ina so na haɗa makotan yankunan nan faɗa. Duk wani mai kama macizai wanda za a yi masa aiki ya zo yankin nan sai na kashe sa. Kin ga daga nan za a fara yaki tsakanin yankuna da yankuna. Sannan dama akwai 'yar tsama tsakanin yankin Kwana da yankin Tudu da kuma yankin Ja'i. Na san kuma dole mai unguwa zai buƙaci taimakon su. Duk wanda aka turo ni kuma zan kashe sa. Na tabbata daga lokacin zaman lafiya ya kare. Babba shine jarumi na farko a wannan yankin wanda da shi aka yi gwagwarmaya. Kin ga kuwa ba mamaki a wajen yaƙin a kashe sa." Zaro ido Aziza tai tana kallon Azima kafin ta ce, "Na rasa dalilin ki na san ganin bayan Babba. A yadda na fahimce ki, ke baki ki kowa ya mutu ke kirayi ba. Idan kika samu dama na tabbata zaki kashe Babba." Dariya Azima ta kilkile da shi tana kewaye wajen kafin ta koma ta haɗe rai sosai ta ce, "Ai ba yau ba ne kawai na sha gwada hakan.
Ko a yanzu na samu sarari sai na kashe Baffa. Ko kin manta na sha yunkurin kashe sa lokuta da yawa, ke ce kike katse min buƙata na. Gashi ke ban sanya zan yi da ke ba. Ke ta biyu na ce, ba zan iya kashe ki ba saboda duk muguntar gubana naki yafi nawa. Kuma ina son ki, 'yar uwata. Da a ce ni ke da ƙarfin dafin da kike da shi, da na jima da shafe wannan yankin karakaf ɗinta. Azima ta faɗa tana ɗaga hannunta sama. Allah sarki, wannan kenan. To, farkon tafiyar tamu, farkon labarin namu, farkon yanayin labarin kenan. Ko yaya lamarin yake, ko yaya sarkakiyan ciki kuma yake, yaya darasan ciki suke, sai kun ci gaba da bibiya ta za ku sani. Don haka zan aje karatuna a nan, sai kuma tara a littafi na biyu don jin yadda za ta karke.